وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 23 ga watan biyu, miladiya shekara 2026. Kamar da aka saba, muna ci gaba da bibiyan ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Yunus, inda muka tsaya jiya a aya ta 27. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 28. Kafin aran mai fara karatu, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sanya mafita ma ɗan uwa Malam Jamil sakamakon kama shi da aka yi, ya samu ya isa gida kamar yadda nake samun labari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan ya sa ya zamanto jarabawa ce ko wacce aka ci, kuma duk wani abin da ya shafi fitina, Ubangiji Allah ya ci gaba da tsarewa. Wanda suke sharri da makirci don su ga sun cutar da wannan majalisi ko tsarin karantarwar majalisin ko masu karantar a majalisin, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mayar musu da makircin su kansu. Majalisin dama haka ya taso tun mafarin tashi, yana da irin waɗannan magabta ɗin, ba kuma za a bar samun su ba. Su da su yi tsokana, idan kuma aka taɓa su sai zamanto gyambansu ne ya fi zafi, amma su raunin da suka mana babu zafi. To, mu dai da Allah muka dogara, kuma insha Allah ta'ala Allah shi zai ci gaba da tsare wannan majalisi. Babu ƙarfinmu, babu dabararmu. Haka nan muna addu'a ta musamman a wannan wata, muna tawassuli da dukkanin ayyukanmu kyawawan da Allah ya karɓa, da ya fito mana ɗan uwa Malam Yusuf Ismail shi ma, wanda shi ma har yanzu yana cikin kurkuku, ya fi wata 2 yanzu haka. Wannan jarabawa ce, haka Allah yake jaraba wanda ya so a lokacin da ya so. Muna roƙon Allah shi ma Allah ya sa ya ci wannan jarabawa. Allah ya ba shi ƙarfin azama da ƙarfin zuciya na jure wannan jarabawa, domin zaman kurkuku ba abu ne da rai zai so ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi mafita. Makircin da suke yi don su ga sun tozarta Malam Yusuf, Allah ya mayar musu kansu. Allah ya mayar musu kansu. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Waɗannan ayoyi ayoyi ne suke nuna yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai tada matattu. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai tada matattu. Bayan an tada matattu kuma, waɗanda aka haɗa su da Allah lokacin bauta za su yi baram-baram tsakaninsu da wanda suka haɗa su da Allah. Wanda suka yi shirkan Za su ce su wane suka samu, su kuma sai abubuwan muka sa su ba. To Allah ya tsare mu da shirka. Allah yake cewa wa yawma nahshuruhum jami'an, kuma a ran da za mu tattaro su gabaki ɗayansu, mu tada su, mu tattaro su gabaki ɗaya, in ji Allah. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sai mu ce ma waɗanda suka yi tarayya ma Allah da wani, makanakum, ku tsaya inda kuke, antum wa shurakaukum, ku da ababen tarayyar naku, ku da allolin naku, ku tsaya a inda kuke. Fazayyalna bainahum, Allah ce sai mu gyatta tsakaninsu, sai mu raba tsakaninsu. Wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyyana ta'budun, sai waɗannan alloli ababen bautan nasu da suka yi ma Allah tarayya da su, sai su ce ma kuntum iyyana ta'budun, ba mu kasance kuke bautawa ba, mu kan ba ku bauta mana ba. Domin me ba mu ce ku bauta mana ba? Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, don haka Allah ne kadai zai zamanto shaida a tsakanin mu da ku, in kunna an ibadatikum laghafilin, kasantuwar mun kasance game da bauta man da kuke yi ba mu ma san kun yi ba, mun gafala, mun rafkana, ba mu san ma kun bauta mana ba. Allah ya ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, anan ne fa ko a can ne fa kowace rai wanda ta yi ma Allah shirka za ta samu sakamakon abin da ta yi ma Allah shirka na sakamako. Wa ruddu ila Allah maulahumul haqq, Allah ya ce a rannan duk an maida su zuwa ga Allah wanda shine majibancin su na haƙiƙa, ba waɗancan majibanta na boge ba. Allah shine asalin majibanci na gaskiya na haƙiƙa. To sun koma wajen na asali kenan. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suke rayawa suke kirkira yau ya riga ya tarwatse, ya ɓace, ba shi, ba su da makama. Waɗannan ayoyi tsagwaron tauhidi Allah yake nuna mana da yanda za a yi fito na fito tsakanin wanda suka bauta ma wasu da kuma waɗanda aka bauta musu. Hadha mashhadun fasilun min mashahidi yawmil qiyama. Wannan wani taro ne, wani guri ne wanda yake rarrabewa daga cikin guraren da za a tsaya a yi kace na ce a ran tashin kiyama. Tasaffa fihi alaqatu shirki bayna al-mushrikin wa alihatihim al-maz'uma. Yau za a yi bayani filla filla, abin zai fito garau tsakanin wanda suka yi ma Allah tarayya da wanda aka haɗa su da Allah a matsayin ababen tarayyan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaqulu Allahu li nabiyhi, Allah zai ce ma annabinsa, wadhkur ayyuhar rasul yawma nahshuruhum ay najma'u ahla al-ardi kullahum min jinnin wa insin wa barrin wa fajir. Yace ka tuna, ka ambata musu ranan da za mu tattaro su baki ɗaya, mutanen da suka yi rayuwa a ban ƙasa, na aljanunsu da mutanensu, masu biyayyansu da wanda suka saba. Kuma a cikinsu wa fihimul fariqan, a cikinsu akwai waɗannan ɓangarori guda biyu, almadhkurani sabiqan, wanda aka ambace su a baya, wa humul muhsinuna wal musii'una, su ne wanda suka munanta aiki da kuma wanda suka kyautata aiki, kamar yadda Allah yake faɗa, wa hasharnahum falam nughadir minhum ahadan. Allah ce za mu tattaro su, ba za mu bar ko ɗaya daga cikin su ba, ba wanda za a bar shi a baya. Duk wanda ka ganshin nan, ko ya je da kafansa ko a sa mala'ika ya kora shi har filin kiyama, dole sai an je. Allah ya ce duk sai an tattaro kowa, ba wanda za a bar shi a baya. To lokacin da aka zo aka tattaro aka tsaya, thumma naqulu lil ladina ashraku, Allah ce za mu ga ma waɗanda suka yi mana tarayya, ai alladhina ittakhadhu ma'a Allah sharikan, wanda suka riki wani ababen bauta tare da Allah subhanahu wata'ala, ilzamu makanakum, Allah da ce ku tsaya, kowa ya tsaya inda yake. Antum wa shurakaukum, ku da waɗanda kuka riƙe su a matsayin ababen bautan naku, la tabrahu hatta tanzuru ma yuf'alu bikum, Ba wanda zai bar nan a cikin ku har sai kun ga abin da zai faru da ku tukunna. Haka Allah zai gaya musu. Shine Allah ke cewa waqifuhum innahum mas'ulun. Da ce su tsaya sai an musu tambaya, me yasa kuka hada Allah da wani? Ba ku san Allah shine abin bauta ba? Za ku ce akwai wani abin bauta bayan Allah subhanahu wata'ala? To ku kira waɗancan mu ga aikinsu a filin kiyama. Shin za su iya amfanarwa ko za su iya cutarwa? Za su iya sa a fasa muku azaba? Domin ranar azaba ne, tabbas sai an yi. Allah ya ce ku kira su mu gani su hana yi muku azaba. Duk cikinsu babu wanda ya isa hana yin Allah azaba, duk cikinsu. Allah ya ce lokacin da ya gaya musu haka, fa zayyalna bainahum, sai Allah ce sai mu raba tsakaninsu, sai a jalayi, ay farraqna baina shuraka'i wal mushrikin, sai mu raba tsakanin su waɗannan waɗanda aka bauta musu da wanda suka yi bautan. Wa qata'na ma bainahum fi dunya min silatin wa rawabit, sai mu tsinke alakan da ke tsakaninsu a duniya na saduwa da suke yi su gamu da juna da wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Allah ce sai mu raba ta. Yanzu kowa ya san kawai ba abin da zai fidda shi in banda aikinsa. To a wannan gurin ne su wanda aka bauta musu a matsayin alloli za su yi bara'a, za su yi baran-baran da wanda suka musu bauta. Shine wa qala shuraka'uhum ma kunna iyyana ta'budun, ko ma kuntum, ko wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyyana ta'budun. Wallahi ba mu kuke bautawa, mu kan ba ku bauta mana ba. Me yasa suka faɗa haka? Saboda su suna ganin cewa ba su san ma sun bauta musu ba. Wa qala ash-shuraka'u li'abidihim, sai wanda suka yi ma Allah tarayya da su gaya ma waɗanda suka bauta musu, bi ma'ana wanda aka bauta musu a matsayin alloli za su gaya ma waɗanda suka musu bauta, ma kuntum takhussuna bil ibada, ba ku kasance kun keɓance mu da bauta ba, mu kan ba ku bauta mana ba. Inna ma kuntum ta'buduna shayatin, iyaka shaydanu kuke bautawa, kuna bautawa shaydanu ne. Haythu amarukum an tattakhidhu lillahi andadan, ta yanda suka umarce ku kai kuka riƙa ma Allah ababen tarayya. Fa ata'tumuhu, sai kuka musu da'a, kuka musu biyayya. Wanda yake nuna cewa duk yanda kake kallon wani wai zai cece ka, to ga abin da zai zo ya faru tsakaninka da shi. Nufin asirinka ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an, Allah ya ce a ran da za mu tattaro su ga baki ɗaya, thumma naqulu lil mala'ikati, sai Allah sai tambayi mala'iku. Allah ya tambayi mala'iku, a ha'ula'i, shin waɗannan, Allah ya tambayi mala'iku cewa a ha'ula'i kanu iyyakum ta'buduna, ma Iyyakum kanu ta'buduna, haka ne?
إياكم. إياكم كانوا يعبدون.
Iyyakum kanu ya'budun. Allah ya tambaye su, shin waɗannan kan maku suka kasance suke bautawa? Kamar yadda Allah zai tambayi Annabi Isa.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Haka nan na Annabi Isa, Allah ya tambaye shi, shin kai kace
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Allah zai tambayi Annabi Isa, shin kai kace su bauta maka kai da mahaifiyarka? Annabi Isa dai ce qala subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li, hakki na ba ne in ce a bauta mini, amma in har na faɗa kai ka fi kowa sani. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in har ma na faɗa din kai ne ka fi sani, ba sai an kawo shaida ba, saboda ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ka sani ba, domin kai ne masanin abin da yake ya ɓuya, ba mu ma san sun yi ba. Amma in ma haka ne, fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, to Allah ai ya isa ya zamto shaida tsakanin mu da ku. Ai kafa billahi shahidan wa hakaman bainana wa bainakum anna ma da'awnakum ila ibadatina. Allah ya isa ya zama shaida cewa mu kan fa ba mu kira ku cewa ku zo ku bauta mana ba, wala amarnakum biha, ban umarce ku da ku bauta mana ba, wala radina minkum bidhalika, bautan da kuka yi mamu ba mu yadda da shi ba. Haka da haka za su faɗa, za su ce bautan da kuka yi mamu ba mu yadda da shi ba, da kuka ce wanan nan shehu ne, shi ma Allah ne, wai zai zo ya ce wai shi bai yadda da shi ba. Amma ba irin waɗannan ba ne, su waɗannan shehunan da yawan su suka koyar da ma abota musu, su suke cewa su alloli ne, da kansa zai ce shi Allah ne, amma kada a je wajen awwam a ce shi Allah ne. Da a yi sujuda kuma shi za a yi sujuda yana kallo ba zai hana ba. Kaga wannan shi ba ma za a bari ma ya buɗe baki ya magana ba, domin shi kam in ma ya magana ma ƙaryata kansa zai yi, zai ƙaryata kansa ne. Shine Allah ya ce in kunna an ibadatikum laghafilina, Allah ne zai zama mana shaida sakamakon mu kan mun gafala ma da bautan da kuka mana. Ai innana kunna fi ghaflatin tammatin an ibadatikum, ba mu ma san kun yi ba, la na'lamu biha, ba mu da ilimi game da bautan da kuka mana, wala nanzuru ilaiha wala narda anha, ba mu ma amince da ita ba. Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama yake cewa ma kunna an ibadatikum illa ghafilina la nasma'u wala nubsiru wala na'qilu. Ai ban ma san kun yi ba saboda ko kun san ba ma ji, mun mutu, ba ma gani, kuma ba mu hankalta ba domin babu rai tare da mu. Kawai kun yi ta bautan shedan. A masu bautan shehunan nan su ji tsoron Allah. Duk wani shehi da ka gan shi, in dai ka gan shi yana tafiya, to bai kai annabi ba. To annabi ma mutum ne, annabi ma ba Allah ba ne. In ka bauta ma Annabi Muhammadu ma kai aikin banza, aikin wofi, domin annabi ba zai baka lada ba. Abin bauta shine Allah. Shi ma aikin da aka ce annabin ya zo shine bautan Allah. To kawai abin da zaka yi kenan shine ka yi koyi da annabi. Kuma abin da ya tabbatar maka da haka shine kawai ka tambaye kanka, annabi ya taɓa yin sallah? Eh, to ka taɓa ganin Allah ya sallah? Ma wa zai yi sallan? Sallah ai ibada ce. Ta annabi ya yi sallah, annabi ya yi azumi, annabi ya yi aikin haji, duk wannan ai bauta ne. Kaga kenan shi ma ba Allah ba ne. To waye kake gani ya fi shi kuma? To in babu wanda ya fi shi, kawai daga mutum ya ce maka Allah ne, kawai sai ka tattara kayanka ka bar shi, domin ya zama shaidani, ya zama wani abu daban. Allah ya ce hunalika tabulu kullu nafsin ma aslafat. A wancan gurin ne fa to fa za a yi jarabawa, kowace rai za a ba ta sakamakon abin da ta yi gabata na aiki. Yanzu aikinka na jiya yana nan, za a baka sakamakonsa, in na sharri a baka, in na alkhairi a baka. Shine ma'anar hunalika tabulu kullu nafsin ma aslafat, ay hunalika fi mawqif alhisabi yawm alqiyamati tukhtabaru kullu nafsin wa tadhuqu wa ta'lamu ma qaddamat min al'amali min khairin wa sharrin. Anan ne fa ranar hisabi kowace rai za a mata jarabawa ta hanyar da ta ɗanɗani ta kuma san abin da ta aiwatar na aiki, in ma na alkhairi ko na sharri. Haka yayi bayan Allah, mu kasance cikin masu aikin alkhairi ba sharri ba. Da zarar Ramadana ta shigo, abin da mala'iku suke faɗa kenan: ya baghiyar sharri aqsir wa ya baghiyar khairi aqbil. Ya wanda yake nufin aikin alkhairi, aqbil, fiskanto.
Saboda Allah yana da wanda yake ‘yanta su a wannan wata daga wuta zuwa aljanna. Da haka in kuma aikin sharri za su ce kai mai aikin sharri ka kame, ka yi taka tsantsan, ka bar aikin sharri. Haka mala'ikun nan suke faɗi daga zarar Ramadana ta shigo. To mu bar aikata aikin sharri, musamman ba aikin sharri kamar shirka. Ba abin da ya kai shirka muni. To mutum zai san abin da ya yi na alkhairi ko sharri, fa ta'rifu kaifa huwa aqbihun am hasan. Mutum zai san aikin da yayin nan mummuna ne ko kuma kyakkyawa ne. Allah ya sa mu yi kyakkyawa. Bayan an yi wannan, Allah ya ce wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq, an maida su zuwa ga Allah majibancin gaskiya, majibanci na haƙiƙa. Ai wa arja'u ila Allah, an maida su zuwa ga Allah. Wa raja'at al-umuru kulluha ila Allah al-hakam al-adl, duk al'amura sun koma zuwa ga Allah wanda yake mai hukunci kuma adalin mai hukunci, domin Allah baya zalunci. A nan ne zaka ga ana zalunci. Ga wanda ya laifi sai a sake shi, wanda bai laifi ba sai a kama shi. Ko kuma wani sai ya laifin da ya kamata a rataye shi, sai ga an ce an ci taronsa kawai an sake shi. Wani laifinsa kuma bai ma kamata ma a ce an kulle shi ba, sai ga an masa mummunan hukunci. Duk wannan shari'an duniya ne. Annabi ya ce duk shari'an da aka yi ta a duniya, in dai ba a dace ba, annabi ya ce wallahi an sake ta a filin kiyama, sai an sake. Duk shari'o'in nan daga ana yi a kotunan nan, matuƙar ba a yi na daidai ba, to sai an sake su. Wanda aka yi daidai ne kawai suka sha, amma duk wanda ba a yi daidai ba sai an sake a filin kiyama. Kuma daman ba za ka yi tsammanin a yi daidai a irin waɗannan kotunan namu ba. Ko da kuwa masu shari'un suna son su yi daidai ɗin, tsarin ne ba zai ba su yi daidai ba, saboda tsarin na kafirci ne, demokaradiyya ne, ƙirƙira ne, tunani ne na wasu mutane wanda suke ganin cewa kamar shi ne zai zama daidai a wajensu. To yadda alƙali yake sai ga gashi nan yana kallon gaskiya, amma sai ya ce masa shari'an ta ce idan wane ya kawo doka kaza ya kawo kaza, dole ba za ka yi kaza ba. Haka yana ji yana gani ba zai yi ba. Yasa amma da kai ƙara, shawari a matsayinka na musulmi, ka kai kotunan musulunci. Hala Allah ya baka uzuri, hala Allah ya baka uzuri in dai za ka kai. Amma in da kai ka kuma da kai ka duk inda za ka kai ka, amma kai in da ka kai, kai iya bakin ƙoƙarinka, ko da za a ma adalci ko ba za a yi ba, ka kai kotun musuluncin wanda suka ce so-called kotun musuluncin, a kai nan, wai da babu gwara ba daɗi. Da Allah in ka je, Allah ya azurta su da neman gaskiya, suka yi hukunci bisa gaskiya, da su da kai da wanda ka kai ƙara, ko da kai da wanda ya kai ƙara, da wanda suka yi hukunci, duk sai ku kuɓuta a gaban Allah subhanahu wataala. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya kama lokacin da za a yi amfani da shari'ar musulunci, domin shari'ar musuluncin nan ba ta bari a yi zalunci. Ba za a zalunci wanda ba musulmi ba, ba za a zalunci musulmi ba. Kowa za a mai adalci, kowa za a mai adalci. Yanzu da shari'ar musulunci, irin 'yan bandit ɗin nan, kaga ai duk akwai tsari wanda za a hukunta su da shi. Ma yanzu wasu daga gashi nan suna waya, suna bidiyo, suna dukan bayin Allah. Yanzu a wanda local government din na Zamfara, na jin ko jiya ne, mutum an kashe sama da 40, an kama sama da 150, an shiga jeji da su.
Malam, ga Bauchi.
Ga Bauchi ma nan wajen Barako a gani.
Gwana.
Wajen Gwana.
Sai ƙaura suke suna barin gidajensu.
Sai ƙaura suke suna barin gidaje. Kuma waya azumi fa ake wannan abu. A kama rai, a je a ce sai ta biya kuɗi, kuma a sa mata kuɗin da ita karan kanta alama ta ran bata ma taɓa riƙewa ba. A kama mace, a kama yaro, a ce sai sun biya kuɗi. Yanzu sai ƙaura suke yi. Yasa kullum abin da ake faɗa kenan, kada ka ɗauka wai in wata masifa ta shafi wasu Ana cewa a yi addu'a, sai ka ɓata ma lokaci ake yi. Za ta izuwa inda kake. Abin da ya zo Gwana, Bara, Alƙaleri, shi da yana shigo a cikin Bauchi. Ai kada ka yi tsammanin wannan fitinin wai an ce ka yi addu'a, wai ana so a takura ka ne. Wallahi akwai hikima. Akwai hikima. Lokacin da ka sa ɗan uwanka addu'a, to a lokacin kai ko mala'iku suke maka addu'a. Su addu'a mala'iku kuma ba a miyarwa. Hikiman kenan, shi yasa wasu magabata suka ce idan suna neman wani abu a wajen Allah, to ba abun suke roƙa wajen Allah kai tsaye ba. Sai su duba buƙatun ƴan uwansu mutane, sai su roƙa musu. Domin suka roƙa musu, Allah zai karɓa. To su kuma sai mala'iku sai su roƙa musu. To dabaran da suke kenan. Ba kawai da aka zo ya Allah ban kuɗi ba. A'a, duba wani a unguwanku, ya Allah wani na cikin hali, ka bashi dukiya, ka bashi gida, ka bashi lafiya. To sai ka sha maki su mala'iku kuma sai ce to walaka mithluhu. Kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ka roƙa. Dabarar da suke kenan. Ma yau ne za ga mutum, to yanzu kama yanda ma abin ya kai, mu ɗin ma fa ba ma iya addu'a ma kanmu ma.
Wallahi.
Wallahi, wai kaga mutum wai ya ɗaga hannu, wai yana addu'a ma kansa daga salloli guda biyar ɗin nan, misali bayan nafilfilin su, wai kaga mutum wai ya ɗaga hannu yana roƙa, ko kuma ya farka cikin dare ya je ya fitsari ya dawo, wai kaga kafin ya kwanta ya sake ɗaga hannu ya addu'a. Yana wahala. To ba kai ma kanka ma, yaushe za ka yi ma wani? Kanka ma baka damu da kanka ba. Inda ana shari'ar musulunci, duk waɗannan an san da za a yi da su. Yawa, duk an san da za a yi da su. Babu yanda za a yi ku zo ku zalunci mutane, kuna salwantar da rayukan mutane, kuna harbe mutane, kuna yanka mutane. A irin sanyin da ake nan, ku kama yaro jariri ku bar shi a cikin jeji, uwa ku barta a cikin jeji, kana ɗaki kana gidanka ma sanyi ya dame, kana gani ya za ka yi, ballantana kana waje. Kana gida ma yanzu abincin da kake ci kana ganin bai ishe ka ba, to ina kuma a jeji. Amma duk a wani lokacin waɗannan shugabannin suna kallo, ba dai ana je taron su ba na siyasa, su je kuɗin da ya kamata su yi wannan tsaron su watsa, a ɗauki maƙudan kuɗi a ba ma wani. Idan ka fito ka yi magana a ce to kana zagin gwamnati. A ai gaskiya kan ai dole a gaya ma gwamnatin ai. Saboda ai mu muka zaɓe su. Dole ko muna da bakin magana. Wallahi muna da bakin magana. Wannan dai kawai ya zama kamar a ce dabara ta rage ga mai shiga rijiya. In kana da hankali, shugaban da bai iya tsare maka rayuwarka da addininka ba, kada ka sake zaɓensa ko shi waye. Kawai, amma sai kana da hankali. Ko shi waye, kada ka zaɓe shi. Bal ka daga hannu ka roƙi Allah ma Allah ya hana shi. Saboda rayukan da ake salwantar nan duk, na rantse da billahi lazi rahman, duk sai Allah ya tambaye su. Duk wanda ya yadda ya ce a zaɓe shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa, ba ma wanda ya ma fi shiga hatsari kamar ɗan majalisa. Ɗan majalisan tarayya da na jiha su suke cikin hatsari ba sani ba. Domin su suke yin dokokin. In ka koma fatawan wasu malamai ma, za su iya ma baka dama ka yi zaɓen gwamna shugaban, amma ba za su halatta maka zaɓen ɗan majalisa ba wallahi. Na? Ka gani? Haka dole fa a yi taka tsantsan. Wallahi kada mu bari tsoron mutuwa ya hana mu yin abin da ya kamata. Duk wanda yake cikin nan, in dai ya haura shekara 30, 40, kai ko in dai yana da aure, banda irin su Malam Ibrahim ga can. In dai yana da aure, to tunaninsa ma 'ya'yansa ne. Duk abin da kake yanzu ma 'ya'yanka ne. Gidanka kana so ka bar ma 'ya'yanka ne. To yanzu kana so ka bar 'ya'yanka a zo a kama su, a shiga da su jeji. Haka duk jihar da gwamnatin tarayya ta gagara ba su taimako, shi ma gwamnan garin ya gagara tsaye tsaye waye abin da ya kamata, da shugaban ƙasan da gwamnan duk a canza su.
Kawai.
Muna roƙon Allah duk wanda ya san ba zai iya ba cikin su, Allah ya fi mu sanin waye ba zai iya ba. Mu dai ba mu da ilimi, muna roƙon Allah duk wanda daman ba zai iya mulkin nan ba, tun daga kan shugaban ƙasa har gwamna har ƙasa, duk wanda ba zai iya ba Allah ya canza mana shi. Amma wanda kuma zai iya, to Allah ya dafa masa ya taimake shi.
Amma dai zaluncin kan ya kai zalunci wallahi. Allah subhanahu wata'ala ya ce za a maida su zuwa ga ubangijinsu. Wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq, an maida su zuwa ga Allah majibanci na gaskiya. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kirkira suke kintata ɗin nan, to yau fa ya bata. Abinda yake suka riƙe a hannunsu cewa wane zai sani aljihun nan fa, to shi ma wane yana cikin halin kaka na kai yau. Wannan rigan babu ita, wannan babban garan babu, sam babu. Shi ma yanzu ta kansa yake yi. Kuma wallahi ba zai iya ceton su ba wallahi. Shi ma ya samu a cece shi, shi ma ya samu a cece shi. Allah subhanahu wataala yake cewa mai arma qul
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Wal iyazu billah, Allah raba mu da rashin imani. Wannan ayoyi da Adam ya karanto suna tabbatar da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala ta hanyar rububiyarsa. Amma abin mamaki ta ɓangaren mushrikai, wai mushrikai ne suka tabbatar da rububiyyan Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa qul, ka ce musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azarta ku daga sama da ƙasa? Wa yake ba ku arziki sama da ƙasa? Sama a zubo da ruwa, ƙasa abinci ya tsiro. Wa yake ba ku? Amman yamliku sam'a wal absara, ko kuma ma dai wane ne yake da mallakan jinku da ganinku? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, sa'annan wane ne yake fidda rayayye daga jikin matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayyi, ya kuma fidda matacce daga jikin rayayye. Wa man yudabbiru al amr, wane ne kuma yake tsatsara jujjuya al'amura? Wane ne yake tadabburin al'amura, bi ma'ana yake dabbar al'amura? Fa sayaquluna Allah. Allah ya ce in ka tambaye su za su ce maka Allah ne. Wannan fa tambayan idan ka tambaye wanda ba musulmi bane na da
Har na yanzu ba suna ce Allahnmu na sama.
Har suna cewa Allahnsu na sama. Ai kawai in ka wanda suka saba wannan su ne mushrikan musulman nan.
Wallahi.
Yawa, sun dace maka hatta ruwan saman ma wani ne zai yi ba Allah ba. Amma in ka samu asalin wanda yake bin littafin sama, ko Kirista ne ko Bayahude ne, waɗannan tambayoyin idan ka mai su amsan kenan, fa sai yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Fa qul afala tattaqun, Allah ce to shin ba za ku ji tsoron sa ba tunda kun yadda shi ne? Fa dhalikumullahu rabbukumul haqq, to wannan fa shine Allah ubangijinku na gaskiya, ba waɗancan allolin ƙarya ɗin ba. Yanzu wannan shehunan da suka mutu nan duk allolin ƙarya ne. Irin su shehun awai ne ko waye ne, shi ma Allahn ƙarya ne. Yawwa, ɗan ƙarya ne shi ma, wannan ba Allah ba ne. Saboda an je wajen muƙabala shi aka samu bai da lafiya. Kai yanzu ka taɓa jin Allah bai da lafiya? Ai sai dai Allah ya ce rashin lafiyan ta kama wani, ba wai ta kama shi ba. Ai aka ce yau muna duniyan da wai Allah mu wai bai da lafiya, ta mun shiga uku. To in dai Allah zai rashin lafiya, to kai waye zai baka lafiyan kai rashin lafiya?
To.
A ce wai ubangijinka wai ya rashin lafiya, to kai ai kai kuma ba ta haka kenan.
Gaskiya.
To ran da ya mutu ba waye kai kuma a wani layi kake? Kai, mun gode ma Allah da ya bamu Allah da shine wanda baya da rashin lafiya, kuma wanda shi Allah mu yana sama, ya daidaita a saman sammai akan al'arshi, wanda gyangyaɗi baya kama shi ballanta na barci, ba irin su waɗancan alloli masu barci ba. In sun zo rashin lafiya ma, in sun zo mutuwa, ana karanta musu ba sa yi amsawa.
Diwani.
Wai diwani kai ga. Kai. Annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen kalmarsa ta kasance la ilaha illallah ya shiga aljanna. Yanzu inda akwai abin da ya fi la ilaha illallah, annabi ba zai faɗa ba?
Akwai.
Ai annabi shi kullun ya fi zaɓa ma al'ummarsa abin da ya fi ne. Kenan fa la ilaha illallah wannan fa ta fi komai. Duk abin da za a karanta maka ba ta kai la ilaha illallah ba. In ma fa abin ma fa wai karɓaɓɓiya ce, in ma babu shirka da hauka a ciki. Kuma ka zo kana mutuwa yanzu, banda toshewar basira, Allah ya so ka halaka saboda ya san cewa kai halakakke ne. Maimakon kafin wannan lokacin da aka ce minti 5 ɗin ko kuma sakan 5 ɗin, to ka furta la ilaha illallah a cikin mana.
Kawai.
Ba kawai ba an wuce gurin kana minti 5, to me za ka je ka minti 5 ɗin? Me da in ba to a bashi minti 5 ɗin, me zai yi a minti 5 ɗin kenan? Kawai ka ce la ilaha illallah a wannan sakan ɗin da ya rage maka. Amma kana rabbi khamsa daqa'iq, ya ubangiji mintuna 5. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wataala yake cewa fadhalikumullahu rabbukumul haqq, wannan fa shine ubangijinku na gaskiya. Fa ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal. To menene a bayan bata? Menene a bayan shari'a in ba bata ba? Duk wanda yake bin shari'a to bata zai koma. Fa anna tusrafun, Allah ya ce me yasa kuke bari ake kauda ku daga barin tafarkin gaskiya? Kadhalika haqqat kalimatu rabbika, kamar haka ne dai maganan ubangijinka, hukuncin ubangijinka ya tabbatu alal ladina fasaqu, akan fasikai, shine annahum la yu'minuna, ba za su taba imani ba. In har Allah ya ce ma wani ba zai imani ba, to ana gaya maka kawai shi ya halaka. Kada kasance cikin su. Qul ya ayyuhan nabiyyu li mushriki Makkata wa amsalihim, aka ce ya annabi ka gaya wa mushrikan Makka da ire-iren su, man zallazi yanzilu minas sama'i ay yunzilu minas sama'i al-matara, wane ne yake saukar da ruwa daga sama? Fayakunu sababan fi imbatil ardi bizar'i waz-zahri wash-shajari, wannan ruwa sakamakon zubansa ya zamanto sababi na fitowar tsirrai da fure da bishiya. Fayukhriju minha habban wa 'inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan wa hada'iqa gulban. Waye ne yake fidda waɗannan ababe sakamakon zubar ruwa? Ƙwaya da inabi da ciyawa da zaitun da dabino da ma sauran lambuna da gonaki masu itatuwa da yawa, mutashabika wa fakihatan kathiratan, da 'ya'yan itatuwa masu yawa. Wa yake wannan aiki? Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah yake cewa amman hadha alladhi yarzuqukum.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu. Allah ya ce to ka tambaye su waye ne kenan zai azurta ku ya baku abinci idan Allah ya riƙe nasa abincin. Yau Allah a waye gari ya ce to duk abincinsa ya janye. Muna ganin akwai wanda isa ce zai ba da abinci? Allah ya ce ballaju fi utuwin wa nufur. Kawai sun kasance cikin girman kai ne da guje ma gaskiya. Kawai ki faɗi ne, sun yi mukabara ne, sun yi girman kai ne. Ka sake kowa ka kama Allah kawai, ya fi maka rufin asiri. Wa man alladhi awjada lakum as-sam'a wal absara, Allah ya ce wane ne ya samar muku da ji da gani?
Wa ghayruhuma aw wa ghayrahuma min al-hawas, da kuma sauran gaban nan wanda ake iya amfani da su ta ɓangaren shinshina, ɗanɗano da sauransu. Fayamliku khalqaha wa taswiyataha ala nahwin badi'in wa tahsiniha min al-afati, wanda ya mallaki halittan abun da kuma daidaita waɗannan gabbai, sa'an nan da ba ma gabban tsaro daga barin dukkan wasu abubuwa da za su cin masa na ɓarna. Ka kwatanta idan idan ka biyu kana tafiya, sai ka ga abu yana ƙoƙarin shiga ma hanci, yana ƙoƙarin shiga ma baki, saboda idan ka biyu ne. Yanzu kai kake lura da waɗannan ababe. Amma lokacin da kai bacci suna buɗan, amma ba abin da zai shiga kuma. Kaga Allah ya karɓa, ya ci gaba da baka wannan tsaro. Wa man alladhi wahabakum hadhihi alquwwata as-sami'a wal quwwata al-basira, waye baku ƙarfi na ji da ƙarfi na gani? Walau sha'a la dhahaba biha wa salaba wa salabakum iyyaha, inda ya so da sai ya tafiyar da jinku da ganinku, ya ƙwace daga gare ku, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗi: qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Wane ne wanda ya ƙagi halittanku, ya kuma sanya muku ji, ya kuma sanya muku gani, ya ba ku zuciya na tunani? Amma Allah ce kaɗan ne suke tuntuntuni akan haka, suke gode masa. Mutum kaɗan ne za su zauna su ce, kai, ashe fa wane fa makaho ne, ni kuma ina da idan duna. Wane fa kurma ne, ni fa ina ji. Wane fa bebe ne, ni fa ina magana. Kai, Allah na gode maka. Allah ce kaɗan ne suke godiya akan waɗannan ni'imomi. Ya Allah, mun gode maka bisa waɗannan ni'imomi. Fahiya wasailul ilmi wal ma'rifati wa idraki ma fi hadha al alam. Da haka ji da ganin nan su ne hanyoyi wanda suke sa ka riski ilimi, ka samu fahimta, domin sai kana ji zaka saurari karatu, sai kana gani zaka iya ganin rubutu. To kuma daman abin da shafi ilimi ya fi ƙarfi ta ɓangaren ji da gani. Idan ka yi gani, kunnen ka yi saurara. To Allah ya ce wa ya ba da su in ba shi ba? Ba wani wanda ya isa ya ba da su in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Haka ne idan ya ƙwace su, ba wanda ya isa ya dawo ma da su. Da haka Allah ya ce in ko haka ne shi ya ba ku ji da gani, to fa anna tusrafuna anil haqqi ila ad-dalal, me yasa kuka bari ake kauda ku daga barin shari'a zuwa bata? Wa kaifa tatahawwaluna anil haqqi ila al-batil, me yasa kuke sauyawa daga abin da ya shafi gaskiya zuwa ga barna? Wa anil huda ila ad-dalal, daga kuka bar bin tafarkin da zai kai ku zuwa ga shari'a, kuka kama tafarki wanda zai kai ku zuwa ga bata. Zalika ma la yaqbaluhu aqlun wala mantiqun. Mala ya ce wannan shine abin da hankali ba ma zai taba karɓan sa ba. Hankali ba zai karɓa ba. A ce ga wanda ya maka ji da gani kuma ya ce ka bauta masa, kuma ka je kana bauta ma wanda ba shi ya maka ba. Ga wanda ya ce maka idan ka bi shi aljanna zaka tafi, ka sake ka je kama wanda kuma wuta yake kiranka. Wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Allah shi yake kiranka zuwa ga gidan aminci, amma wancan duk bata kawai suke kiran mutane. Yasa duk iyayen da zaka yi kai fada da shirka ka yi, kuma lokacin da kake fada da shirkan nan dole su ma za su yi fada da kai. Amma wannan kada ya dame ka, kai dai ka faɗi abu bisa hujja, bisa dalili. Wanda zai halaka ya halaka da hujja, wanda zai shiryu ya shiryu da hujja. Amma ta kai mu yanzu kusan tauhidi shine abin da aka fi buƙata a ce a fahimci menene tauhidi. Ba kawai fahimta a baki ba, a'a, fahimta a haƙiƙa. Don da yawa ana batun tauhidi tauhidi, amma gaskiya ba a fahimci haƙiƙanin tauhidi ba. Muna roƙon Allah ya fahimtar da mu haƙiƙanin tauhidi.
Wallahi wasu masail ɗin ka gansu, kai ka san akwai aiki akan malamai na su karantar da al'umma menene ake nufi da tauhidi. Kazalika haqqat kalimatu rabbika 'ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun. Allah ya ce kamar haka ne kalmar Ubangiji ta tabbata akan waɗanda suka yi fasikanci cewa su ba za su yi imani ba. Ai kama haqqaqatir rububiyyatu lillahi wal uluhiyyatu lillah, kamar yadda rububiyya ta tabbata ga Allah, haka nan uluhiyya ma ta tabbata ga Allah. Haqqat ay thabatat kalimatullahi wa hukmuhu aw wa'iduhu ala alladhina fasaqu, ay tamarradu fi kufrihim wa asarru ala dalalatihim aw ala dalalihim. Kamar yadda ya tabbata cewa Allah shi yake da halittu, al-intifa'u ko kuma haqqa alaihim intifa'ul imani, koruwan imani ya tabbata gare su. In har Allah ya ce wani fa ba zai yi imanin nan ba, to ba mumini ba ne. Duk yanda kake so yi imani, ba zai yi ba, ba zai taɓa yin imani ba. Shi yasa Allah ya ce annahum la yu'minuna, su ba za su yi imani ba. Ay li'annahum la yu'minuna. Wa yulahadhu anna al-ayata sarrahat bil ya'si min imani alladhina fasaqu wa asarru ala kufrihim. Ayan nan kenan ta nuna mana fa cewa lallai tabbas waɗannan mutane ba za su yi imani ba saboda sun doge akan kafirci. Amma walam yadhkur ghayrahum, Allah bai ambaci wasu ba sai fasikai. Li'anna man lam yusirra yurja imanuhu wa takhallusuhu min al'azabi idza amana wa ata'a. Duk wanda bai doge akan bata ba, ana sa tsammanin shari'arsa. Idan mutum bai doge, yau aka masa wa'azi ka bar kaza yaki, gobe ma aka masa yaki, jibi ma aka masa yaki, ya doge. To wanda kaga ya doge ana masa wa'azi bai bari ba, to wannan ana ganin kawai gwara a sallama shi. Amma wanda zaka masa wa'azi da nasiha ya bari, gobe in ya bari, jibi haka, idan sake dawowa haka dai yana ƙoƙarin bari, to akwai alaman cewa ana sa tsammanin zai iya bari ya samu shiriya. Shi yasa malamai suke cewa ɗan bid'a baya tuba, domin ɗan bid'a a kullum in ka kira shi zai ce maka wai ai shi bauta ma yake ma, yana ma sa tsammanin samun lada ne. To shi yasa suke cewa baya tuba. Amma mai sabo ana mai tsammanin zai tuba, domin ya san shi ma abin da yake ba daidai ba ne. Fala mani'a amamahu, kafiri ba abin da zai hana shi yin imani sai dai kawai in bai ga dama ba, sai dai in bai ga dama ba. Kama annahu laysa hunaka ayyu mani'in qahari yamna'u min imani ayyi kafirin. Ba abin da malam ya ce, ba fa abin da za a ce wai yau gashi nan ya hana kafiri ya karɓi musulunci ya je kaɗe ta Allah, babu wannan abu. In zuciya ce, Allah subhanahu wata'ala ya haskaka ta daga zaran kawai 10 ƙara mana arama mu je.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Wannan yana tabbatar da tashin kiyama da tada matattu. Waɗannan ayoyi Allah yake cewa qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu.
Ka ce musu a cikin waɗannan allolin naku akwai wanda zai iya ƙagan halitta, yayi halitta sabuwa bayan kuma ta tafi ta lalace, thumma yu'iduhu, ya sake dawo da ita? Qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Sai da aka tambaye su sai suka yi shiru, suka ƙi bada amsa. Sai Allah ya bada amsa, qulillahu, ka ce musu Allah ne. Ai in ba muka lura a wancan ayoyin fa sai yaquluna, za su ce maka kenan su suke bada amsa. Amma a nan gurin saboda su suna da aqidan babu bara a yi tada matattu ba, sun yadda Allah ya sama yayi ƙasa, amma ba su yadda zai sake tada matattu ba. To shi yasa da aka yi tambaya anan sai suka yi shiru, ba su ba da amsa ba. Sai Allah ya ba da amsa da kansa, qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Ka ce musu Allah shi ya kage halitta bayan ta kare, kuma shi zai sake dawo da ita sabuwa. Fa anna tu'fakun, Allah ya ce dan me ake kange ku, ake tsare ku daga barin imani? Qul, ka ce musu, hal min shuraka'ikum, a cikin ababen tarayyan wanda kuke ma Allah tarayya da su, mai yahdi ila alhaqi, akwai wanda yake iya shiryar da wani zuwa ga gaskiya? Wanda idan wani ya bata, in ma ko a hanya, gunki zai iya cewa dawo ka bi wannan hanya, ko kuma idan ya sake hanyar shiriya, gunki zai ce zo ka kama hanyar tafarkin shiriya. Nan ma suka yi shiru. Qulillahu yahdi lil haqq, Allah ya bada amsa cewa Allah shi yake shirya zuwa ga gaskiya. To sai Allah ya bada misali, afa man yahdi ila al haqqi, yanzu shin wanda shi yake da iko da ƙarfin shirya zuwa ga gaskiya, a haqqu ayyutaba'a, shi ya fi cancantan abin shi, amman la yahdi illa ayyuhda, ko kuma wanda shi baya iya shirya sai dai shi a shirya da shi? Shi ba zai iya shirya da kai ba, sai dai shi ma a bashi shiriya, to shine za a bi, ko kuma wanda yake da ikon shiryarwa? Wanda yake da ikon shiryarwa shine Allah subhanahu wataala, shi ya cancanci a bi shi a kuma bauta masa. Fama lakum kaifa tahkumuna, Allah ya ce me ya same kuke irin wannan hukunci? Ga wanda shi yake shirya zuwa ba za ku bi shi ba, wanda kuma su suke buƙatan shiriya a shirya su kuma su kuke bi. Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhannan, Allah ya ce da yawan su ba komai suke bi ba sai dai zato. In dai zaka bi zato to zaka bata, zaka halaka, zaka yi hukunci ma wanda bai yi laifi ba. Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhannan, da yawan su ba komai suke bi ba sai zace zace. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an, zato kuma baya amfanar da komai na gaskiya. In dai zato zaka ringa bi, to zato ba zai baka komai na shiriya na gaskiya ba, sai dai ya tabbatar da kai kawai. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, lalle Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. Wannan ayoyi Allah yana challenging ɗinsu game da wasu ababen da su sun tabbatar haka ne, amma da yake ba su da wannan aƙidar, in ka tambaye su ma shiru za su yi. Muna sauran lokaci ko? Yawwa. Qul lil mushrikin ayyuhar rasul, Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kai wannan manzo, ka gaya wa mushrikai, man alladhi ba da al khalqa aw ba da khalqa as-samawati wal ard, wane ne ya kage halittar sammai da ƙasa? Thumma ansha'a ma fihi ma min al khalaiq, bayan ya halicci sammai da ƙasai kuma ya samar da sauran halittu da suke rayuwa a cikin sammai da ƙasai. Hal yastati'u ahadun ghayru Allah zalik, shin wani wanda ba Allah ba zai iya yin yanzu wata halitta kamar sama ko ƙasa ya kuma zuba wasu halittu a ciki in ba Allah ba? Sawa'un kana sanaman aw wathanan aw kawkaban aw malakan aw jinniyan aw rasulan aw ghayruhum aw ghayrahum, wanda wannan wani da kake ganin cewa zai iya ɗin nan, koda kuwa gunki ne ko sassaƙa ne ko tauraro ko mala'ika ne ko aljani ne, kai ko manzo ne, kana ganin zai iya yin sama ko ƙasa? Wallahi ba za su iya ba. Shi yasa da aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai aka ce babu wani wanda misali zai iya baka taimako ko gudumawa A cikin damuwan da ka shiga ko fitina ko musiba irin wacce in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya fidda kai. Sai aka ce babu wanda ya isa ya fidda kai. Aka ce hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai fidda kai ba. Ya suka ce to an yi shirka.
Su'ul adabi.
An yi su'ul adabi, an munanta ladabi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To abinda Allah yake faɗi kenan a nan gurin, kuma abinda duk littattafan tafsirai suka naɗa kenan. Da su in sun kawo maka irin wannan gurin, sai sun kawo maka cewa hatta rasul, hatta manzo ba zai iya ba. Manzo ba zai iya yin sammai da ƙasa ba, wallahi ba zai iya ba. Wa bima annahum bisababi al-lujaj wal mukabarati la yu'minuna bil ba'th wal ma'ad, sakamakon girman kai da jiji da kai ya sa su ba su yi imani da cewa za a tada matattu ko za a dawo sabuwar rayuwa bayan wannan rayuwar duniya ba. Saboda ba su yi imani ba, gashi an musu tambaya, falam yujibu, sai suka ki ba da amsa, kama ajabu anil as'ilatil khamsati al mutaqaddima, kamar yadda tambayoyin bayan nan da aka yi kusan guda biyar. Ai Allah ya ce in ka tambaye su waye ya sammai da kasai, waye kaza, waye kaza, za su ce maka Allah ne. To amma wannan da aka tambaye su, wane ne kuke ganin zai iya yin halitta bayan halittan ta rasu ya sake tada halittan ya dawo da ita? Sai suka yi shiru saboda ba su yi imani da haka ba. To Allah da ya ga sun yi shiru, fa ajaba Allah ta'ala bi qawlihi, sai Allah ya amsa da faɗinsa cewa qulillahu, ka ce musu Allah ne. Ay qul ayyuhar rasulu, Allahu huwal qadiru ala bad'il khalqi wa i'adatihi. Allah shine yake da iko ya fari halitta kuma ya sake dawo da halittan bayan mutuwanta. Li anna al-qadir ala al-bad'i qadirun ala i'adatihi. Saboda wanda ya iya yin halitta, to dawo da halittan kuma ba zai bashi wahala ba. Mace ce ta tuka tuwo kuma sai ta yi dumame, dumame sai ya ba ta wahala akan sabon tuwo? Ai ba zai yiwu ba, ya fi sauƙi ma.
Gaskiya.
Yau, saboda duk sinadaran daman suna nan. Yawa, mafarin tuwon shine da ba tuwo bane, da gari ne da ruwa. Amma dumame ai yanzu har yanzu tuwon ne, kawai sabunta shi ne. Shi yasa da aka samu wanda ya yi ma Allah ka tobara, ya yi abin da zai yi, duk abin da Allah ya ce kada a yi sanda ya yi, duk abin da Allah ya ce a yi ba wanda ya yi. Da ya zo mutuwa ya kira yaransa, kun yadda ni mahaifinku ne? Eh. Na kyauta muku? Eh. To ni kuma ga bukatata shine idan na mutu ku ƙona ni, ku raba tokana biyu, ku sheƙe ɗaya a teku, ɗaya a ban ƙasa. Saboda idan Allah ya samu iko ya haɗa ni, za shiga uku. Abin da ya gaya musu kenan. Yana mutuwa suka ƙona shi, suka sheƙe tokansa a teku da ban ƙasa. Suna gamawa Allah ya ce to teku da ƙasa ke haɗo duk abin da kika sani na sani. Ta haɗo shi kawai sai gashi a gaban Allah. Allah ya ce me yasa kai haka? Ya ce tsoronka ya Ubangiji. Ya ce tsoronka na ji. Allah ya ce to je ka na yafe maka, amma ba a kansa ne kawai. Wallahi ba wanda zai sake yanzu ka ce wai za ka sha. In dai ka sake yi to wannan kan mutum ya riga ya tafi. Wanda yake na maka cewa dai wai Allah yakan iya tada matattu. Gashi toka ne ma, ba wa gangan jikin ba, toka ya zama, amma Allah ya dawo da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ayi ba mu gama bitan su ba, muka zo za mu sake binta kansu insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.